Sannan wanga tallafi ina kira ga duk wanda ya samu wannan abu, kada ya ci shi shi ɗai.
Masha Allah.
Ya samu wani ya bashi, ko da 500 ko naira 1000 ya bashi. Da haka duk abin da mutum ya samu yana ba wani zai jawo ra'ayi ne. In Allah ya yarda, 2027 jama'ar da za mu haɗa da haka jan ra'ayi, to sai an yi mamaki. Saboda haka ina kira ga mutanenmu, don Allah duk wanda an ka ba, duk wanda ya samu kada ci shi, ya samu wani shi ma ya bashi wani abu daga ciki.
To, mun gode ranka ya daɗe.
Na duke ku nemi kujeru, da na ga gida an taru. Na kirki ban da tsageru, yau mun haɗa kan dakaru. Umar Yuguda, ai na kula kai hada. To wanke Allahnka, kawai mu fito gun zaɓe. Yau ba wani rabe rabe, magana ce buɗe. Na ce a kira mini Shehu da Rabe, su shirya zuwa gun zaɓe. Ina Jummai da su Asabe, yau ga Umar Yuguda, taro ya tashi, biki muka zo ramawa, yau mun yi biyan bashi, Gusau, Tsafe, Maru, ai dole mu ɗau turmi da shi ake daka ranar kirɓawa. Abin na masoya ne domin kuma maƙiya duka sun sabewa. Ku nemo katin zaɓe, mu zo mu taho gun zaɓe, mu ɗauko Distinguished Umar Yuguda ranar zaɓe. Distinguished Umar Yuguda, idan da kai ta ya zan yin kwanci gidan kara. Gusau, Tsafe, Maru da Bungudu kai za mu yi a tsakiya ta Zamfara.
Distinguished Umar Yuguda.
Sha Allah.
Kai za ka yi sanata. Gusau, Tsafe, Maru da Bungudu kai za mu yi a tsakiya ta Zamfara.
Distinguished Umar Yuguda, sha Allah, kai za ka yi sanata gida gida.
Chairman na Maru domin in ba shi wannan tallafi ko kuma kyauta domin wata hidima da ke da buƙata zuwa ga chairman.
Masha Allah. Masha Allah. Masha Allah.
'Ya'yan jam'iyyar miƙa godiya ta musamman ga shi Distinguished Umar akan wannan ƙoƙari da ya yi. Allah saka mashi alkhairi, kuma Allah ya sa a cimma abin da aka sa a gaban shi. Ina godiya, Allah saka alkhairi.
Zuwa ga Chairlady ta Maru Local Government domin ta je ta yi hidimarta ta azumi insha Allah.
Masha Allah. To, mai girma Chairlady, me za ki ce akan wannan tallafi da ya zo daga Distinguished? Wane kuma fata za ki da kuma jin daɗin ki na wannan tallafi da Allah ya sake samu, kusan in ce na jari?
To, Ubangijin Allah ya saka da alheri. Daman mu ba wannan ne farko ba, ya yi ya kuma yi. Allah Ubangiji ya bashi abin da yake nema, kuma Allah shi cin mana ga nasarar da muka sa a gabanmu. Ubangijin Allah ya sa a dace.
Amin.
Shi ma zai anshi nashi.
To amma dai gashi zan kaddamar da wanga abu da shi, daga nan sai mu ci gaba da wannan tallafi ne daga Umar Yuguda. A yi haƙuri kuma Allah da abu na gaba da zo.
Masha Allah. To mai girma chairman, wane farin ciki zaka nuna daga wannan tallafi da mai girma Distinguished Yuguda ya ba? Wane jin daɗi zaka nuna ma al'umma da kuma farin ciki?
A matsayina na muƙaddashin ciyaman na a ƙarƙashin tutar jam'iyyar NNPP, muna yi ma mai girma Distinguished Umar Yuguda godiya ga wannan tallafi da ya bayar. Ubangiji Allah ya saka masa da alheri, kuma muna nan tare da shi 100 bisa 100, kuma muna goyon bayan shi, kuma muna roƙon Allah shi cika mashi manufar shi ga wannan tafiya da yake yi, ko kuma Allah shi sa shi riƙa amana, ya zan cewa yana waiwaya mu kowane lokaci idan Allah ya ba shi wata buƙata da yake nema, mu kuma a shirye muke mu bi shi. Allah ya saka masa da alheri.
Amin ya rabbi, amin ya rabbi.
Chairlady ta Bungudu.
Na Chairlady.
Kamar da kuka gani, cikin gudunmawa ce wadda Distinguished Umar Yuguda ya bayar. Ba bisa haka zan kira ɗaya daga cikin shugabanni na Bungudu Local Government, Chairlady, domin haɗa ba ta wanga abu hannu da hannu.
Masha Allah.
Na ga saƙo, Allah saka da alkhairi, Allah ya
An juya.
Mun ga saƙo, Allah saka da
Ɗan ɗaga murya kaɗan.
It's okay, Allah.
Na gode, Allah.
A ai to ai da saura ce ale.
Yeah, it's okay.
Zuwa ga wannan bawan Allah da mai wuri mana da abu.
Ga abin da
Allah shi saka mai girma distinguished.
Ga kuma ɗaya daga cikinsu shi ma. Ga nan shi ma ya amfana da wannan, alhamdulillahi, ya amfana da wannan abun nashi.
Za mu hannunta ma Alhaji Garawe cikin wannan gudunmawa da mai girma distinguished.
Masha Allah, mai girma distinguished Umar Yuguda dai yana ƙoƙari sosai wajen ba da wannan tallafi da yake ba al'umma. Ubangiji Allah shi saka mashi da alkhairi. A yanzu haka tallafi dai na ci gaba da gudana kamar yadda kuka sani. Allah ya tabbatar muna da alkhairi. Yanzu dai gashi nan kowa yana karɓar nashi gudunmuwa. Ubangiji Allah ya tabbatar mana alkhairi, ya nuna mana wannan tallafi ya amfane su, ya amfani wasu na bayan su. Masha Allah. Mai girma sakatare shi ma ya rabauta daga wannan tallafi daga mai girma distinguished Umar Yuguda yake gabatarwa, wanda shi ma yanzu ya karɓi nashi. Allah tabbatar mana da alkhairi, mai girma sakatare. Allah ya nuna mana lokaci, Allah ya amfane ka da wannan tallafi da
Ga dai muna ta amfana, alhamdulillahi, Allah ya ƙara rufa mana.
Masha Allah.
Allah ya ba mu ƙarfin gwiwa, kuma ana ta godiya sosai insha Allah.
To mai girma Aliyu shi ma gashi dai nan ya amfana da wannan kusan in ce jari babba daga mai girma distinguished Umar Yuguda. Ubangiji Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya tabbatar da alkhairi. Kada ku mance, daga nan Bahsan TV Online ke kawo muku wannan kusan in ce rahoto wanda yake gudana daga nan Lalan Opposite Prison Service. Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Lokacin ladar wannan abu, kun ga ba ƙaramin falala ba ce a wannan watan Ramadan. Don haka muna fatan Allah ya ba sauran ikon su ma su taimaka. Muna godiya sosai kuma muna cikin farin ciki. Yau.
Mama, wani jin daɗi zaki muna ko farin ciki na wannan tallafi da mai girma distinguished ya gabatar, wanda kuma mata sun rabauta, ko kusan in ce maza ma kusan in ce 400 da wani abu wanda sun ka rabauta da wannan tallafi, wanda yanzu ma an ka fara. Insha Allah nan gaba kusan in ce wasu lunkin balunkin ma sai sun karu da wannan tallafi da kuma mai girma da sun guda ya bayar. To yanzu me zaki ce mana akan wannan?
Mu game da wannan tallafi na mai girma mu mun riga mu 'yan cikin gida ne, mun saba, ba nan ɗaya ba, mun sa muna bacci ma a kira mu ya ce mu turo a kawo. Ba nan ɗaya saba ba mu tallafi ba, aikin shi ne kuma mun saba, ba yau muka kuma ba yau a ƙarshe ba. Assalamu alaikum. Muna mashi fatan Allah shi kashe kujerar da ya kaso kuma ya taimake mu ga yadda suka faɗin za su taimaka, Allah ya taimaka mu. Assalamu alaikum.
Min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda kila aka sani cewa sunana Adamu Hussaini, kuma ni ne chairman na NNPP na ƙaramar hukumar mulki ta Maru, sannan a lokaci guda kuma coordinator na Kwankwasiyya na ƙaramar hukumar mulki ta Maru. Dama ita jam'iyyar NNPP a jihar Zamfara, shi mai girma distinguished ɗan takararmu wato Umar Yuguda, sai na cikin ɗaya daga cikin waɗanda a ƙashin bayanta, wanda sun yi ƙoƙari ƙwarai tun daga baya kuma har zuwa yanzu yana nan ƙoƙari, yana cikin mutanen da ƙoƙari na riƙe mutane a wannan jam'iyya. A wannan taimako da ya yi tabbas bai zo da ba zata ba, saboda mun san daman zai iya kuma daman ya saba. Da fatan dai Allah subhanahu ta'ala ya ƙara ƙarfin gwiwa, kuma abin da aka sa a gaba Allah subhanahu ta'ala ya taimaka ganin cewa an cimma wannan burin da aka sa a gaba.
Alhamdulillah, kamar dai yadda kuka gani ɗazu mun ɗauko, yanzu haka ma za a ci gaba da bada wannan tallafi na mai girma distinguished Umar. Allah tabbatar mana da alkhairi. Mai girma ce.
Kamar da kuka gani dai, mun ci gaba da ba da wannan tallafi. Mun tafi hutun rabin lokaci aka cewa, mun tafi mun yi sallah, mun dawo, mun ci gaba daga inda muka tsaya. Gashi nan mun miƙa ma ɗaya daga cikin mutanen da za su amfana da wannan tallafi na distinguished Umar Yuguda. Allah ya saka mana alheri.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Muna godiya ga Sanata Umar Yuguda da ya ba mu wannan tallafi.
Mun gode ƙwarai, kuma ina son amfani da wannan dama da yi kira ga 'yan siyasa da hannu da shuni da su taimaka ma al'umma, domin al'umma suna cikin wani hali, kamar yadda girma sanata ya yi. Ubangiji Allah saka mai alheri. Mun gode, mun gode.
Gaskiya kaya bayani.
Ita ma tana cikin waɗanda za su amfana da wannan tallafi da Distinguished Umar Yuguda ya bayar domin sayan kayan cefane na azumi da sauransu. Ubangiji Allah ya saka mishi da alheri a bisa wannan ƙoƙari.
Masha Allah.
Jama'a, na gode, Allah ya saka da alheri. A matsayina na chairlady na local government Tsafe, na gode abin da ya mana dan takarar mu.
Dan dago abu. Dan dago abu.
Allah ya saka mishi da alheri.
Tallafi na sayan suna kamar da Distinguished Umar Yuguda ya umarci mu. Dari Isa, ko akwai wani abu da zaka ce akan wannan abu?
Alhamdulillah, dukkan godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komi da ya nuna muna wannan rana, muka zo muka anshi abin arziki daga masoyanmu mai son ci gaba, wanda kuma lokacin da ya kamata ya taimake mu, lokacin watan azumi shine lokacin da ya kamata a ce masu shi suna taimakawa shi. Wannan ba ƙaramin abu ba ne, ba ƙaramin tunani ba ne, kuma shi ya nuna mana cewa lallai yana nan tare da mu zuciyar shi, kuma mu ma insha Allah muna nan tare da shi.
Ɗaya daga cikin mutanen da za su amfana da wannan tallafi.
Alhamdulillah, ina godiya da wanga tallafi da mai girma ɗan takarar sanatan mu na Zamfara ta Tsakiya ya bani. Ubangiji Allah saka mishi alheri. Allah saka mishi alheri. Allah biya mishi bukatun shi na alheri.
Za su amfana da wannan tallafi na Distinguished Umar Yuguda.
Akwai bayanin da na saka da Allah ya biya shi buƙatar shi na alheri. Allah shi ƙara ƙara
Alhamdulillah,